ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna farawa da mika ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa Mukhtar. An yi masa rasuwa, kanin mahaifinsa ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah masa afuwa, Allah ba shi gidan aljanna, Allah ya ji kan magabatan mu gabaki ɗaya. In ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Sannan akwai ɗan uwa wanda muke tare da shi kullum yana faɗuwa yana tashi. Wani tafiyar da wannan karatu, Malam Siraj, ya kai kuɗin aurensa, a taya shi da addu'a, kuma sai a masa karo-karo a taya shi haɗa kayan lefe. Allah sa albarka, ya sa wannan niyya da yake zama alkhairi gare shi fi duniya wal akhirah. Wannan shi darasi na 134 a karatun na sunnatu wa makanatuha fi tashri' Islami. Yau 15 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekara ya ta 47 bayan ta 1000, yau 7 ga watan 10, watan 8, shekara 2025. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 388, 388 daga ɓangaren dama, fi akhir safha, a ƙarshen feji na dama. Littafi irin nawa shafi na 638, 638, sakin layi na biyu daga dama. Kamar yadda muka fara bayani game da Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, muka fara karanta tarjama tasa, haihuwarsa da kuma yadda ya taso ya yi karatu da kuma wajen wanda ya karatu. Malam sai shigo mana bayani game da Al-Muwatta, wato Muwatta Imam Malik, abin da yake cikinta da abin da ta kunsa na daga alkhairai da ilmai kala-kala. Wancan sati mun ɗauki bayani game da dalilan da yasa aka rubuta wannan littafi na Muwatta, wanda wato khalifofi wajen guda uku, da Mansur da Imam al-Mahdi da kuma Ar-Rashid, suka yi musharaka wajen tashji'in Imam Malik da rubutawa da yada wannan littafi al-Muwatta. Yau za mu shiga magana akan manhajuhu fil Muwatta, wato methodology ɗin Imam Malik a cikin Muwatta da tsare-tsarensa da me ya rubuta a cikin wannan littafi, ko wannan littafi me ya kunsa. Malam ya ce wa qad jara fil Muwatta ala an yubawwabahu ala abwab al-ilm al-mukhtalifa. Imam Malik ya bi wani tsari a cikin Muwatta yadda yayi babi babi daban-daban a cikin wannan littafi: babun tsarki, babun sallah, babun azumi, babun zakka da makamantansu. Wa yadhkuru fi kulli babin ma jaa fihi min al-hadith. Kuma a kowane babi sai ya kawo hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma ma warada min al-athari an as-sahabati wat-tabi'in. Sannan sai ya kawo abin da aka rawaito daga sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wat-tabi'in da kuma tabi'a. Wa kanu fi jamharatihim min ahli Madina. A cincirundan su mafi yawan malaman nasa 'yan Madina ne. Li'anna Malikan lam yughadirha, saboda Imam Malik bai bar garin Madina ba. Bi ma'ana Imam Malik a Madina aka haife shi, a Madina ya karatu, a Madina Allah ya kiransa. Wa ahyanan daga cikin uslubinsa, manhajinsa, yufassiru kalimat alhadith aw kalimat alhadith ba'da sardihi. Idan ya kawo hadisin, wani sa'in yana fassara kalma, wani sa'in, ahyanan, ba ko da yaushe ba. Wa yubayyinu almurada min ba'd ibaratihi. Sannan idan ya faɗi wata magana ko jumla, sai ya sharhi, ya bayani akan abin da yake nufi. Wa kana yanussu ala amali ahli almadinati fil abwabi allati jaa fiha min hadith al-ahadi ma yu'aridu dhalika al-amal. Ko sau da yawa sai nuni zuwa ga aikin mutanen Madina, amal ahli Madina, a babukan da aka samu hadisi na ahad wanda yake yana cin karo da aikin mutanen Madina. Wanda mun ga Abu Hanifa shi ma yana, idan ya ga hadisin ahad ya zo, to yana kawo ra'ayinsa da ijtihadi da kuma qiyasi akan Wannan matsala, musamman idan hadisin bai ba shi da shuhura ko bai shahara ba. Kuma yana iya fifita wani hadisi akan wani hadisi saboda sharaɗansa da ƙa'idojinsa da makaranta. Mece ce darajar Muwatta? Menene darajar wannan littafi da matsayinsa a cikin littattafan hadisin duniya gaba ɗaya? Malam ya ce amma darajatul Muwatta fi sunnati faqad ikhtulifa ko faqad ikhtalafat ara'ul ulama. Cewa darajar Muwatta a wajen littattafan sunna, idan nace sunna, duk littattafan sunna wanda dan adam ya rubuta shi, sawa'un musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, to me darajar Imam Malik da littafinsa a cikin wannan ubangiji? Yace ikhtalafat ara'ul ulama, ra'ayin malamai sun sha bamban game da wannan batu. Qauli na farko, faqala qaumun bi annahu muqaddamun ala sahihain, suka ce lallai Muwatta za a gabatar da shi akan Sahih Bukhari da Muslim. Saboda ne dalili na farko, li makanatil Imam Malik, saboda matsayin Imam Malik da darajar da Allah ya bashi rahimahullah. Abu na biyu, walima urifa anhu min at-tathabbut wat tamhis, saboda abin da aka san Imam Malik da shi na daga at-tathabbut, bin tabbaci, bin kwakwafi, wat tamhis, da kuma rereyewa da tabbatarwa. Baya kawo abu haka hadisi kawai ya ajiye shi, baya ɗauko rawi ya rawaito hadisin sa kawai sai ya tabbatar da wane ne shi. Mana cewa hasbuka, dalili na uku, annahu allafahu fi 40 sana, ya rubuta littafin sa Muwatta a cikin shekara 40. Wato shekara 40 yana rubuta bai gama ba, yana karawa yana ragewa, yana karawa yana ragewa. Sannan wani suka kawo dalili na huɗu, wali qurbi ahdihi min nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zamanin sa yayi kusa da zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa sai ka ga mutane biyu ne tsakaninsa da annabi, mutane biyu. Daga misali hadisin da yake silsilatul zahab wanda muka kawo wancan lokaci, ruwa Imam Malik daga malaminsa shine wato Nafi' al-Madani, shi kuma daga mai gidansa Sallallahu sallam Abdullahi dan Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka cire mutane biyun nan, Imam Malik da kansa da Annabi mutane biyu ne. To irin wannan daraja da kima suka aka fifita shi akan Sahih Bukhari da Muslim. Mimman dhahaba ila hadha ar-ra'yi, daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi aka fifita wato Muwatta Malik akan Sahih Bukhari, wa dafa anhu, sannan aka yi difa'i aka kare wannan batu, shine Ibn al-Arabi al-Maliki, wa huwa ra'ayi jumhur al-Malikiyya, kuma shine ra'ayin mafi yawan Malikiya, suna ganin lalle za a fifita Muwatta akan Sahih Bukhari da Muslim. Kauli na biyu, wa minhum man ja'alahu ma'a sahihain fi martabatin wahida, akwai wanda suka jeranta shi a matsayi ɗaya, a level ɗaya, a mataki ɗaya, ga Muwatta sannan ga Sahih Bukhari ga Sahih Muslim. Wa ilayhi yushiru kalamul Dahlawi fi hujjatillahi al-baligha. Da cikin wanda suka yi magana akan wannan ra'ayi akwai Waliyullahi Dahlawi, mutumin Indiya ne, saboda Indiya sun shahara da ilimin hadisi da qafat, har yanzu akwai malaman hadisi a ƙasar Indiya wanda suke bada gudunmawa. Littafinsa mashhuri Hujjatullahi al-Baligha, wanda malam ya karanta shi, Allah ya ji malam ya karanta shi tun masallacin Bulo kafin ma a zo masallacin Katako, ya karanta littafin a wannan masallaci. Haisu tahaddatha an tabaqati kutubus sunna, yadda ya magana akan matsayi da mataki na littattafan sunna, kowane littafi a bashi matsayinsa. Wa ja'ala fi tabaqati al-ula minha, sai sanya a cikin mataki na farko mafi kololuwa yasa al-Muwatta, sannan kuma as-sahihain, sai al-Bukhari da Muslim. Kauli na uku, wa minhum man ra'a martabatahu duna martabati as-sahihain, akwai wanda yake ganin Muwatta matsayinta tana ƙasa da Bukhari da Muslim, wato Bukhari da Muslim, sai Bukhari da Muslim yafi al-Muwatta a wajensu. Wa huwa ra'ayi jumhur al-muhaddithin, wannan shine ra'ayin jumhurin malaman hadisi. Jumhurin malaman hadisi sun tafi bisa wannan. To zan ce malaman hadisi bayan Imam Malik, bayan Imam Shafi'i, bayan Ahmad bin Hanbal, da kuma suka zo bayan su Imam Bukhari din kansu, to anan aka samu wannan. Amma a sama saman bayan lokacin Imam Malik ba littafin da ya shahara a duniya a lokacin sai littafin Muwatta na Imam Malik. Mana yace wa yu'abbaru an sirri dhalika Ibn Hajar haythu yaqul.
Hafiz bin Hajar yake faɗin sirrin da yasa malamai suka fifita Sahih Bukhari akan Muwatta, yake cewa inna kitaba Malik, haƙiƙa littafin Imam Malik Muwatta, sahihun indahu, littafi ne ingantacce a wajensa, wa inda man yuqalliduhu, a wajen kuma wanda yake kwaikwayon Imam Malik a bisa tsari na taqlidanci, maktabahu nazaruhu, ta yadda binciken mutum da tunaninsa da fahimtarsa ya bashi dalili, ya bashi hujja min al-ihtijaj bil mursal, ta yadda yake kafa hujja da mursali, wanda mai bayani akan hadisi mursali shine hadisin da tabi'i ya cire sahabi ya yi gaggawa ya ce Annabi ya faɗa. Wannan shine hadisi mursali. Malaman hadisi suna ganin wannan hadisi ba ingantacce ba ne saboda ya cire sunan sahabi. To amma matsalar ba a nan take ba. Matsalar cewa shi tabi'in zai iya rawaito a wajen wani tabi'i dan uwansa, saboda an samu. Yasa suka ce hatta ya tabayyana, har sai an gane wannan wanda baya nan din wane ne shi. In sahabi ne ba matsala, amma in ba sahabi ba ne kaga akwai matsala, sai an bincika. Sannan yana kafa hujja shi Imamu Malik da al-munqati, hadisin da yake akwai disconnectivity a cikin isnadi. Su kuma malaman hadisi ba sa karɓar hadisi wanda yake akwai disconnectivity, saboda me? Ba a san wanda baya nan ba. Ba ta da za a yi lokacin da aka haife ni malamin ya mutu, ko ina yarinta ya mutu, ba ni da hanyar da zan je wajensa, sannan kuma ce haddathani wani, akhbarani wani. Haka dole akwai wani mutum tsakanin ni da shi. To wane ne shi? Shi ma sai an san shi, an san darajarsa, an san kimarsa. Yace wa ghairihima, da kuma makamantan wannan, banda mursal da munqati, akwai balagat. Malik shi ma ya ce balagani fulan ko balagani an kaza, bai faɗi isnadin kai tsaye ba. To shi ma wannan malamai suna ganin balagani dan isnadi ne wanda yake munqati. Malaka wa qad arafta adama i'tidadi al-muhaddithin bil mursal wal munqati. Yace kuma ka san dalili, yake ga mana wanda ya karanta mana, mun karanta mun ji a wani tafi. Yace mun san dalilin da yasa malaman hadisi ba sa amfani da hadisi mursali da munqati wa ma adal muttasil, sai dai abin da yake muttasil. Me muttasil? Shine connected, hadisin da yake akwai haɗuwa, ɗalibi zuwa malaminsa, malaminsa zuwa malaminsa, shi ma malaminsa zuwa haka har zuwa tabi'i, har zuwa sahabi, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fala jurma in kanat martabatul Muwatta indahum duna martabati sahihai. Yace idan haka ne, la jurma, babu laifi, babu aibi, babu aibantawa, babu zagi in aka maida martaba ta Muwatta ta kasance a ƙarƙashi ko a ƙasan sai Bukhari da Muslim. Malaka wa qad ajaba ashabul qawlaini al-awwalin, wanda suka ɗauki ra'ayi na farko suka fifita Muwatta akan sahihain, da kuma masu kauli na biyu wanda suka daidaita Muwatta da sahihain, suka ba da amsa game da me yasa aka samu marasil, hadisi mursali da kuma hadisi munqati a cikin Muwatta. Suka ce bi annaha muttasilatun inda bi annaha muttasilatu sanadi min turuqin ukhra. Yace duk hadisin da ka gan shi mursali a cikin Muwatta da duk hadisin da gan shi munqati, yankakki, akwai datsiya a cikin sinadin jerin gwano na masu rabaitowa, to ka sani a wata hanyar daban akwai ittisalin sa ya haɗu wanda ba shi da matsala. Fala jurma annaha sahihatun min hadha alwajh. To haka babu laifi idan aka ce ingantacciya ce a wannan hanya. Wa mimman aniya bi wasli ma fil Muwatta min mursal wa munqati wa mu'tal. To za mu ji bayani game da waɗanda suka kula da Muwatta Malik da kuma hadisan da suke ciki. Yace da cikin waɗanda suka kula da bincike da bin kwakwafi da gyara hadisan da ake gani ko ake tuhuma ko ake zargi ba su inganta ba, suka yi bincike suka fitar cewa hadisan ba su da matsala, da hadisi mu'dal wanda shi daga tsakiyarsa aka ɗauki, farkon akwai, da aka zo tsakiya sai aka rasa mutum biyu ko uku, sannan sai aka samu na ƙarshe. To idan ya kasance mutum ne ya taho da shi da babansa, sai aka ce da kakan, aka ce da mahaifin kakan, sai mahaifin kakan kakan. To ya aka yi wa'annan guda biyu ba sa nan? To ya aka yi shi wannan kakan ya samu labari akan labarin kakan kaka, tunda ba su haɗu ba shekara 150 da mutuwarsu, alal misali? To shi hadisi mu'adal ya fi haɗari, ya fi haɗari saboda irin wannan mushkil. To cikin wa'anda suka aiki gwaggwaban aiki cikakke wanda malamai suka jinjina masa shine Al-Hafiz Ibn Abdul Barr Abu Umar Al-Andalusi Al-Maliki. Wa mimma qalahu, daga cikin abin da ya faɗa, wa jami'u ma fihi min qawlihi balagani.
Yace duk abin da Imam Malik ya faɗa a cikin Muwatta, ya ce balagani, lafazinsa balagani, wa min qawli, da faɗin sa an thiqa, daga thiqa, shine ya ce daga thiqa, daga mutumin da na yadda da shi, malamin sa na yadda da shi. Kai kuma daga baya ka ce masa mai mutumin nan ba thiqa ba ne, haka akwai ba daidai ba ne wannan. Shi ya raye da shi, ya ga wane ne shi, kuma ga ya kai martabar da ya dace a rawaito hadisi a wajensa, ya rawaito. Kaga bai kamata ka ce masa ba thiqa ba. Malam yake cewa indahu mimma lam yusnidu, da kuma duk abin da yake cikin Muwadda wanda Imam Malik bai isnadin sa ba, bai cika isnadin sa ba, isnadin akwai ditsiya, akwai wanda babu. Yace wa'annan hadisai 61 hadithan, hadisai ne guda 61. Yace kulluha musnada, dukkanin su an isar da su, an yi isnadin su, min tariqin min ghairi tariqi Malik, ba ta hanyar Imam Malik ba, ta hanyoyin daban, ba ta hanyar Imam Malik ba. Yace illa arba'atu, sai dai hadisai guda huɗu ne suka samu matsala, duk ta hanyar Imam Malik ba a samu, ta hanyar shauran ma ba a samu ba, guda huɗu ne suka yi matsala. Yace la tu'rafu, wanda ba a san su ba, wahiya su ne. Hadisi na farko, inni la ansa walakin unassa. Sallam yake cewa ni la ansa, ya ce ni ba na mantawa, ko da shi annabi ne, Allah nake masa wahayi, sai dai ana mantar da ni. To dan adam ma yayi abin da baya mantawa, yayi inji, computer ba ta mantawa, akwai standby, backup, in ta gaji ta sake updating ɗin kanta. To balanta annabin Allah da Allah yake ayyada shi, yake karfa shi da mala'ika Jibril, ake masa wahayi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi shi tsarin sa ba zai manta ba. To amma ana sa shi ya manta ne dan ya kafa mana ibada, yadda za mu in mun samu kaza ya zami, kamar da muka karanta a cikin al-Awtar, sahau sai ya raka abi ya sallame ya tashi, ba shi ya manta, mantar da shi akai. Sai a ce masa ya Rasulullah, an rage sallah ne ko kuma ka manta ne? Yace ban manta ba ko ba a rage ta ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambaya don a tabbatar haka ne. Yasa liman idan ya sallame aka ce liman ka rage sallah, kai ya dogara da ra'ayin mutumin ɗayan. Ta mutumin nan irin makocin da aka ce an zo ana ganin wata, Allah kiyaye, ana gani ba a gan shi ba, sai mahaukaci ce ga wata nan. A'a, aka ce kun ga mahaukaci ya ga wata, sai ji daɗi, sai kalli nan ya ce ga wani. To saboda haka idan liman ya sallame daga sallah aka ce masa liman ka rage sallah ko akwai nan, to alaihi an yastafsir, ya tambayi na gaba, haka ne, a samu tabbaci. To da asali an fi yadda da zuciyar liman akan zuciyar mamu. To idan liman ya kasance zuciyarsa ko fahimtarsa, zatansa ba daidai ba ne, to lallai a samu consensus, haɗuwar masallata a cikin masallaci. Idan ko suka rabu gida biyu, sai suka ce nan ɓarin suka ce liman ka rage, nan ra'ayin suka ce liman ai baka rage ba, sai liman ya zaɓi abin da ya gaya masa. Imma ya bi ra'ayinsa, sallar da ya ta cika, ko kuma ya tashi ya bi ra'ayin wanda suke ganin an rage. Nan yana da zaɓi. Allah kiyaye. To wannan hadisin an bi shi, an bi shi, suna ganin bai isa ba. Amma Ibn Asakir akwai littafin da yi Tawsil Balagat Malik, akwai littafin da ya haɗa wannan hadisan guda huɗu ya wassala su, duk da cewa su ma suna ganin cewa ba su inganta din ba, amma dai ana ganin yayi ƙoƙari a kai. Hadisi na biyu, inna Rasulullah sallam uriya a'maru annas qablahu. An sallam an nuna masa shekarun mutane suka zo kafin shi. Tun daga annabi Adam aka nuna masa shekarun mutane. Aw ma sha Allahu min zalik, ko kuma abin da Allah ya ga dama na shekarun mutane, wannan shekara 1000, wannan shekara 900, wannan shekara 800, wannan shekara 2000, sai ma 5000, akwai wanda shekara 5 a duniya ba wanda ya sani. Sallam duk aka nuna masa ma sha Allahu min zalik. Sai ko aka nuna masa shekarun mutanensa a zamanin sa sallam, shekara na 63 shi kadai, sallallahu alaihi wasallam, 63. To wani sai ga 80, wani 90, wani 40, wani 50. Haka muke tafiya. Waɗanda suka haura 80 kaɗan ne, wanda suka 90 kaɗan ne, 100 kaɗan ne. Sai ka lalaba mutane 5,000, 10,000, miliyan, ba mai shekara 100. Ikon Allah. Fa ka'annahu taqasara a'maru ummati. Da ya gani, ya ga shekarun wanda suka zo kafin al'ummarsa, wanda na al'ummarsa ya ga kamar cewa shekarun al'ummarsa sun yi karanci, sun gaza.
Allah yablughu min al'amali, cewa ba za su iya samun shekaru cikakku ba har da su yi aiki mithla alladhi balagha ghayruhum, yadda wasu suka samu shekaru masu yawa suka yi aiki da yawa tukuru fi tul al'umri, saboda shekarun su suna da tsawo. Sallam da ya nuna haka ya ji haka a ransa, fa aqahu Allahu Lailatul Qadr, sai Allah ya bashi Lailatul Qadr, shi kuma khairun min alf shahr. Idan mutum ya dace da wannan dare, kaga ya aiki nawa na watanni fiye da 1000. Khairun min alf shahr, khairun min alf shahr, kaga wa ziyada ke da ƙari. To wannan hadisin shi ma daga cikin wanda Ibn Asakir ya wassala shi, duk da cewa akwai magana a kansa, amma dai ana gani ya wassala shi. Hadisi na uku, qawlu Mu'adh, hadisin Mu'adh bin Jabal lokacin sallam ya aika shi zuwa ƙasar Yaman. Yace akhiru ma awsani bi Rasul sallam fil ghirzi an qala hassin khuluqak linnas. Yace abu na ƙarshe sallam ya musiya da shi fil ghirzi. Al ghirz shine wato abin da ke kusa da likafa na siddi, kamar inda mutum yake ɗora kafarsa. Yace ya ɗora kafarsa akan wannan abin likafar na siddin doki zai hau. Da sallam ya ce masa hassin khuluqaka linnas, kyautata halayenka ga jama'a. Kaga ya shirin tafiya, sai aka jawo hankalinsa ga wani abu mai muhimmanci. Yana hawa siddin nan ba zai manta maganar nan ba, zan hau aka ce min kaza. Kan mutum ne har ya fita na ƙofar gida sai aka kira shi aka ce Yakumba tana gaishe ka, ko Yakumba tana kiranka, ko inda tana gaishe ka, haka ba zai manta ba. Wanda zai fita zai wani abu aka kira hankalinsa ya nutsu, sannan aka bashi wannan labari. To wannan hadisin ma ana ganin hadisi ne wanda yake an yi ƙoƙari Ibn Abdul Barr ya wassala shi bai samu ba, amma Ibn Asakir ya yi. Kauli na huɗu ko hadisi na huɗu shine fa sallam idza nasha'at bahariyatun, malaci ai as-sahaba, wato idan girgije mai ruwa ya taso, wannan yanayi ne na Madina kuma zai iya tabbatuwa a Makka. Idan suka ga hadari ya taso, ya ce bahariya, wato hadari ya taso daga ɓangaren ruwa. To ruwa a ina ke ta ɓangaren ruwa a garin Madina? Shine kudu, a'a yamma. Ina ne yamma? Wajen Afirka, shine Red Sea, wannan ruwan Maliyan da ake faɗa. Shine yake yamma da ƙasar Saudiya ko ce ƙasar Makka ko ƙasar Madina. To idan hadari ya taso daga wannan ruwan Maliyan, thumma tasha'amat, sannan ya yi sama, sai karkato zuwa ɓangaren Sham, tasha'amat ya ɓangaren Sham. Ina ne ɓangaren Sham? Shine ɓangaren Jordan da Syria da Palestine. Kaga ya taso daga ina kenan? Daga yamma sai yayi arewa kuma. Yace fatilka ainu gudaiqa. Fatilka ya ce wannan girgijan ain, ain bi ma'ana matar, ruwan sama. Gudaiqa, gudaiqa tasghiri ne na gadaqan ko gadaqa. Gadaqa wato shine gaziran midraran, ruwa mai kwaraya. To an ce masa gudaiqa ne tasghiri saboda in ya zo mai kwarara mai ƙarfi zai banna, zai ruguza gidaje, zai banna ya bata gonakai, sai aka masa tasgiri aka rage karfinsa. Wannan kuma usulin larabci wajen irin wannan batu, ai bi ma'ana kathratul miyah ko kathirul miyah, wato ruwa mai yawa. Wannan shi ma da cikin hadisan da ake gani Ibn Abdul Barr yake gani shi bai wasala su ba ta hanyar daban, amma Ibn Asakir shi ya wasala su. Mana ya ce qad dafa al ulama'u an hadhihi al ahadith al arba'a, hakika malamai sun ƙoƙari wajen kare wannan hadisai guda huɗu, bi anna ma'ani hadhihi al ahadith sahihatun, bi anna ma'ani hadhihi al ahadith sahiha, cewa ma'anar wa'annan hadisai ingantattu ne ta wani ɓangaren. Wastashhadu laha bima fi kutubi sunnah, malamai ba su haƙura ba, suka tsaya suka kafa hujja da hadisan da suke kama da irin wannan. Daga cikin su akwai Ibn Asakir da muka ambata. Amma malam sai ce walakin na Shaykh Ash-Shinqiti fi kitabi, sai da Shaykh Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi littafin sa Ida'atul Halik naqala an Ibn Salah, ya nakalto bayan daga Ibn Salah, sabu muqaddimat Ibn Salah, annahu wasala hadhihi al-ahadith al-arba'a. Shi ma Ibn Salah ya wasala wannan hadisai guda huɗu. Wallazi istazharahu as-Suyuti, abin da Imam as-Suyuti ya bayyana mai same shi shine itlaq anna al-Muwatta sahihun la yustatna minhu shay. Abinda Imam Suyuti ya bayyana cewa lallai Muwatta dukkanin sa ingantacce ne, ba a tsame hadisai huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya, dukkanin sa ingantacce ne.
Li'anna ma fihi min al-marasil, saboda abin da ke cikin Muwatta na daga hadisai mursali, ma'a kaunihi hujja indahu, tare da cewa hadisi mursal hujja ce a wajen Imam Malik bila shart, ba wani sharadi, kawai hadisi mursali a wajen Imam Malik hujja ce. Wa inda man yuwafiquhu min al-a'imma, da kuma wanda suke muwafaqa da shi a cikin a'imma magabata, kamar Imam Ahmad, shi ma yana ganin wannan ra'ayi fil ihtijaj bil mursal, wajen kafa hujja da mursal. Yace fa huwa aidan hujjatun indana, inji Suyuti, ya ce shi ma wannan hujja ce a wajen mu. Yace li'anna al-mursala indana hujja idza i'tudida, cewa hadisi mursali hujja ne da i'tudida, da ya samu karfafawa. Hadisi mursali ya zo tana hanyar, sai wani hadisi ko tana the same meaning, the same text, abin da yake nassin iri ɗaya ne, shikenan sai wannan ya taimaka wa mursal. Ka suka ce wannan hadisin mursal bai inganta ba, amma ya inganta. Ya aka yi inganta? Saboda ta wannan hanyar. To wannan ra'ayin masu wa malaman hadisi suna ɗaukar sa. Wa min mursalin fil Muwatta illa wa lahu adidun aw awadid. Yace ba wani hadisi mursali a cikin Muwatta ba ce sai yana da hadisan da hadisi ɗaya da ya taimaka masa ya ƙarfafa shi, ko hadisai da dama su ƙarfafe shi. Ka duba Sharh Muwatta, shafi na 8. Malam ya ce hada, wannan batu, waqad za'ama Ibn Hazm, Ibn Hazm ya riya cewa anna fil Muwatta ahadith da'ifa. Ibn Hazm shi ma maliki ne, amma ko daga baya tabarra'a min al Malikiyya, ya bar Malikiyya, ya tsaya tsayin daka akan hanya tasa, har karkata zuwa mazhabin zahiri, ya zama zahiriya. Amma da shi ma ba maliki ne, wajen malika ya tashi, malaman sa mafiya Malikawa ne, daga baya kuma aka canza shiga. Yace a cikin Muwatta akwai hadisai da'ifai. To irin wannan magana, babban malami ya kalli littafi kusan da guda ya masa hukunci, akwai haɗari, zai aibanta shi, zai ɓata shi. Wani suke cewa ya faɗi haka ne don ya bulala wa malika wanda suke sa shi a gaba, suke masa bulala. Sai ke cewa littafin na kuma na kuke ji da shi, ai akwai hadisai wanda su inganta ba, to kuma ina hujjata ku? To tai wannan ya faɗe shi ne wajen min babi almujadala, wajen saboda alkhasm, wani sa'in wanda yake wato yake maka korafi ko yake maka mujadala, sai ka iya yadda zaka iya tafiyar da shi, zaka gaya masa magana da zai rubuce gaba kenan. To daga cikin abin da za a duki mutum, abin da ka dogara shi a dake shi, shine kamar yadda ƴan ƙalaƙato, ƴan ƙur'aniyun suke so su riƙi Ahlus sunna. Ahlus sunna suna kafa hujja da sai ya ce hadisi ba musu inganta ba. To kuma sai muka da me kake tokiya? To wanda kuma ke so rubuta Qur'ani, ya ce Qur'ani shi ma babu shi, Qur'anin ma an canza shi. To haka ina musulunci mu kenan? In kuma ka riƙe sahabbai, sai a ce sahabban ma duk sun kafarta, su ma sai na nune sai sha kaza. Sai me kuma? Sai a ce annabin ma an yi kuskure da aka bashi annabtaka, sai na ya kamata ba. Sai me kuma? An rubuta komai. Dama an sami suka ce babu aljanna, Allah bai halice ta ba, babu wuta. To musulunci me kake? Sai mu ce masa Allah ya isa, ko ba Allah ya isa ba? Saboda haka Ibn Hazm yake cewa wahaha al-ulama, akwai hadisai a cikin Muwatta wanda malamai suka raunana su. Waqad ta'aqqabahu al-Laknawi, Imam al-Laknawi, shi ma mutumin Indiya ne, cikin malaman hadisai na mutanen Indiya, ya ta'aqqubi wa maganar Ibn Hazm bi annaha lam tasil ila hadd as-suqut wal wad. Shi hadisan da suke cikin Muwatta, duk da cewa akwai wanda suke da rauni, amma ba su kai marhala ko wani ɓangare wanda za a ce duk an watsar da su ba, ko kuma da kirkiro su aka ba su da asali. ولعل ما نقله ابن حزم من توهين العلماء لبعض تلك الأحاديث ناشئ من حكمهم عليها بالنظر إلى الطرق التي وصلتهم. Ce ta yi abin da yasa Ibn Hazm ya yi hukunci akan wasu hadisai da suke cikin Muwatta ya danganta a bisa hanyar da ya samu. Hanyar da ya samu Muwatta ya zo masa, zai samu daga wajen malaminsa, shi malaminsa daga malaminsa, malaminsa daga malaminsa, malaminsa daga wajen malamin da ya rawaito Muwatta a wajen Imam Malik. To ta yi wannan hanyar ya duba ya kalla. Malam ya ce amma bin nazar li tariq Malik fa hiya indahu sahiha. Yace amma idan zo wajen Imam Malik zuwa malamansa zuwa mai sallam, duk sun inganta. Ta shi Ibn Hazm yana magana ne ta hanyar da Muwatta ya zo masa, ba ta hanyar Imam Malik zuwa sama ba. Wa huwa aula an yu'khadh ra'yuhu fi shuyukhi. Idan ana magana ra'ayin wa za a ɗauka?
Mutum ya ce shi dan babansa ne, sai wani ce kai ba dan babanka ba ne. To ra'ayin wa za a ɗauka? Mutum ne ya ce shi dan babansa ne, shi za a ɗauki ra'ayinsa a jefar da mutumin da yake ya faɗa ba haka. Ya ce kaga Imam Malik shi za a ɗauki ra'ayinsa akan malamansa, ya fi sanin malamansa. Ya ce wa marrawa anhum idh huwa adra bihim wa a'raf. Ya ce kaga wanda ya rawaito daga wayansu, wa adra bihim wa a'raf, ya fi kowa sanin su, kuma ya fi kowa fahimtar su da uslubin su, shi sa rawaito daga wajen su. Wannan shine ƙarshen bayani game da marwiyat al-Muwatta, hukuncin ingancin su da kuma rashin inganci. Za mu shiga marwiyat al-Muwatta, su waye suka rawaito Muwatta daga Imam Malik da kuma irin ruwayar da aka rawaito, da kuma za mu zo har magana adadi. Mana ce wa qad balagat riwayatul Muwatta al-mutadawilatu nahwan min 30 nuskha. Yace hakika ruwayoyin Muwatta wacce suka bazu suke yawo a duniya sun kai kusan 30 nuska, ko ce daban-daban. Min ashhariya, daga cikin suka fi shuhura, Muwatta Yahya ibn Yahya al-Laythi. Wannan ya shahara sosai, za ga muna akwai copies ɗin su suna tadawal ana karantawa. Akwai Muwatta Ibn Bukayr, akwai Muwatta Abi Mus'ab, akwai Muwatta Ibn Wahab, akwai Muwatta Imam Muhammad ibn Hassan al-Shaybani. Wa hadhihi an-nusakh takhtalifu fiha فيما بينها تقديما وتأخيرا وزيادة ونقصا. Yace wannan nuskha copyright shine copyright, wato ba copy mai zaman kansa, wannan ma copy ne mai zaman kansa. To kowace nuska, kowanne copy daban yake zaman kansa yake. To kowanne ya danganta, akwai bambanci. Nan hadisin an gabatar da shi hadisi na ɗaya nan, ta shine hadisi na biyar a can, hadisi na biyar ta shine hadisi na shida a can. To kowanne akwai bambanci, ziyadatan wa nuqsan ko wa naqsa. Wanda wajen ƙari nan hadisi in 1000 ne, nan hadisan 900 ne, can in 800 ne, can 900 ne ko 600, alal misali, wanda malam zai bayyana mana. Ikhtilaf zaman alladhi ruwiyat fihi an Malik, saboda bambancin lokacin da aka rawaito a wajen Imam Malik, inda ya shekara 40 yana rubuta. Akwai wanda zo a farkon lokaci, akwai wanda zo sai bayan shekara 10 ya zo, wani bayan shekara 20, wani bayan shekara 30, wani ko zo dab da rasuwar Imam Malik rahimahullah. To kuma Imam Malik da kai yake kawo hadisansa, akwai ta rubuce amma ya haddace kayansa. In ka zo kace zaka ɗauka sai baka. To ba dole ba ne ya jera ta daidai, zai kaddamar da babi akan babi, ko na hadisi a cikin babin ya kaddamar da shi akan wani, ya danganta. Malaka ma'a ma kana alaihi rahimahullah min idamati an-nazar fi muwatta'i, tare da cewa Imam Malik ya kasance yana yawan mudawama na duba zuwa ga Muwatta ɗinsa ko da yaushe, yana duddubawa, yana gyaggyarawa, yana ƙarawa, yana ragewa. Fala yab'udu an yazida fihi ahyanan, ya ce abin ba zai nisata ba a ce wata ran yayi ƙari, wa an yanqusa minhu ahyanan, ko kuma lokaci ya ga dama ya rage, hasba ma yatara'a lahu min an-nazar, ya danganta ga abin da yake gani littafin ya fito da wannan siffa. Ko littafi kai bayan shekara ɗaya in ka sake rubuta shi zaka iya canza shi gaba kenan. Baltana bayan shekara 5, bayan shekara 10, sai ga wannan bai dace ba, gwaran sa wani, wannan kwata-kwata ba bai dace a sa shi ba, ka cire shi gaba ki ɗaya. Kuma wannan ana samu. Sai abu na gaba, adadu ahadithiha, adadin hadisan da suke cikin Muwatta. Malam ya ce saboda abin da aka ambata yanzu, walihada ikhtalafat al-aqwal, aka samu sabanin malamai fi adadi ahadith al-Muwatta, akan adadin nawa ne ma hadisan Muwatta din, tunda nuska din copy copy din ma daban-daban, wata ta wata. To nawa ne adadin hadisan? Yace nazaran saboda me likhtilafin nusakh al-mutadawila, to sabanin copy copies copies da muke da su na Muwatta daban-daban har sun kai 30. Yace fa Abubakar al-Abhari yaqulu, wannan bawan Allah yake cewa jumlatu ma fil Muwatta, idan aka tattaro abin da yake jumlar abin da ke cikin Muwatta min al-athar, na daga athar daga ma'aikin sallam, wa an sahaba wa an tabi'in. Wannan ya bambance mana mai ake nufi da athar ko athar. Wato ya halatta a ce athar annabi sallam, sannan kuma zai shiga cikin wa an sahaba wa an tabi'in. Amma idan aka ce al-hadith, ba inda zaka sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadith ne sai ka ce hadithu as-sahaba ba, sai ka ce hadithu annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithu rasulillah. Amma athar ma uthira shine abin da aka taro, aka samu, aka rawaito. Yace wa'annan in ka tattara su, Athar ɗin da ya zo kuma sallam da sahabbai da tabi'awa, ya ce akwai hadisai 1720 hadithan, hadisi 1720, hadisi 1720 su ne jumlatan in ka tattara su hadisan da suke cikin Muwatta. Al-musnadu minha, hadisan da suke musnadai an masa isnadi daga Imam Malik zuwa malam Musa, daga malam Musa zuwa malam malam Musa, tabi'i ko sahabi zuwa manyan sallam, wanda babu disconnectivity, babu yankiya. Akwai hadisai minha 600 hadith, akwai hadisai ɗaiɗai har guda 600. Wal mursal, hadisi mursali wanda tabi'i ya cire sunan sahabi ya jingina hadisin ga manyan sallam, ya ce mi'atani wa ithnani wa ishruna hadithan, akwai hadisai 222. Hadisi mursali a cikin Muwatta, hadisi 222. Wal mawqufu, hadisi mawqufi shine hadisin da sahabi ya magana, lam yarfa'u annabi sallallahu alaihi wasallam, sallam ya faɗa ba, sai dai faɗi maganarsa shi. To za a ce wannan mawqufus sahabi, sahabi ne ya faɗa. A yaushe za ka yi amfani da maganar sahabi? A lokacin da babu aya, babu hadisi, to sai ka ɗauki maganar sahabi, saboda maganar sahabi ta fi maganar ka, shi ya ga annabi sallallahu a zamanin sa aka saukar da wahayi, ya yi yaƙi yaƙi da ma'aiki tare da ma'aiki sallam, ya ga abubuwa kala kala. In bayani ne akan addini, maganar sa ta fi fahimta akan maganar ka, sai ka aje maganar ka, ka ɗauki maganar sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wal mawqufu, hadisi wanda ke mawqufi, akwai hadisai har guda 600, 600 wa 13, wato 613, 613. Wa min qawli tabi'in, magana kuma akan tabi'awa, a ce tabi'i wani ya ce kaza, akwai asar ɗinsu mi'atani wa khamsatun wa thamanun, mi'atani wa khamsatun wa thamanun, 285. Magana ta tabi'awa 285. Kaga hadisin ya zama comprehensive littafi wanda ya tattaro abubuwa, maganar ma'aikin sallam da sahabbai da tabi'awa da mawquf an sahaba. Amma Muwatta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, amma Muwatta wacce tafi girma, tafi faɗaɗuwa, wacce take ita ce ta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, wa huwa min ashhari nusakh al-Muwatta. Wannan littafi da cikin manya-manyan nuskha, copy copy na Muwatta wanda suka shahara. Wallahu shuhratun azimatun fil Haramain wal Hind. Wannan nuskha ta da shuhura sosai a garin Haramain. Idan an ce Haramain, ana nufin Makka da Madina, su ne biladul Haramain. Wal Hind da kuma ƙasar India. Yadda na faɗa, daga cikin matattara ko kusa makaranta wacce aka dogara ta ilimin hadisi a yanzu a duniya kuma ƙasar India. Sai dai matsalar su kawai harkar hadda hadisi suke da addini, sai dan business ɗinsu, amma ba sa shiga harkar siyasa da harkar kasuwanci mai ƙarfi. Da ce za su shiga, da sun yi ƙarfi, da sun canji, da sun kawo canji a tsarin rayuwar India. Sannan kuma matsalar matansa daidai, amin afuwa masu mata ɗaya, ya masu mata ɗaya a yi haƙuri, matansa ɗaya. Kamata duk inda ake tsangwamar musulmi su dinga auren mata huɗu don su yawa, su dominating ɗin abokan gabansu. Daga cikin abin da ya sa wato mutanen Bama ba a ɗaiɗaita su kenan gaba ɗaya, to suna da yawa. Duk inda musulmi suke da bai da za a yi da su. Yanzu mu yasa muka shige wa hancin mutane da yawa a Najeriya, mun shige hancin su yan arewa wallahi. Saboda wanda yake kudu bai san yan arewa ba, sai ya zo arewa zai mamaki ya yan arewa suke. So a can mai auren mata bakwai shirme yake, shirme yake, dan traditional abubuwa ne. Ɗaya suke aure, ɗayan ma da kyar, sai an haihu sau 20 sannan a yi aure. Muku sai ga mutum malam shi kaɗai, extended family, matansa huɗu, ‘ya'ya 40. Daga ya yi ihu sai ga mataimaka, wannan da sanda, wannan da turmi, wannan taɓarya, wannan da mulugari, duk a taimaka masa shi kaɗai. To haka kai mai mata ɗaya, in ka ihuwa zai fito? Sai kare ko mage. Misali ne wato na ai mu afuwa. To ba kowa sai aya guda biyu sun tafi makaranta tun daga safe sai ƙarfe 6 suke dawowa, kai da 'yan mataka. Allah ya gyara mana wannan, ba hikima ce. Bisa Falastinawa su ma da sun dage, 'yan Gaza yanzu abin da za su yi. In dai ana so a da martaba ta Gaza, ana gyara gidajen nan, je ku auri mata huɗu. Duk da cewa Laraba sun sa wa kansu wannan dokar mata daidai. A Saudiya ka ga namiji da mata biyu, to wannan namiji ne uban 'yan boko.
Namijin mazaje kenan, mata biyu ba cika samu ba, ba cika samu ba. To halitta ce Allah ya musu ta yiwu saboda cin daɗi da zaƙi da maiƙo shi ke kashe namiji da zai ga ya tsaya a nan. Allah shirye shi, ba mu ban maganar dai a yi wani lokacin. Mallam yake cewa faqad balaga ma fihi min al-ahadith al-marfu'ati wal athar al-mawqufati ala as-sahabati wa man ba'dahu. Wa qad balaga ma fihi min al-ahadith, abin da ya shahara a ciki na daga hadisai marfu'a a cikin wannan littafi na nuskha ta Muhammad ibn Hassan ash-Shaybani da kuma athar mawqufa da kuma aka fito daga wajen wato sahabbai ala sahaba wan ba'dahum, su bayan su da cikin tabi'awa, akwai musnada, akwai mursala, akwai munqati'a. Musnada wanda muka ce hadisan akwai haɗuwa tsakani daga malami zuwa malaminsa, ɗalibi zuwa malaminsa. Wa mursala inda kuma tabi'i ya cire sunan sahabi. Wa munqati'a wanda yake akwai yankakken isnadi a ciki. Yace 80 wa mi'atan wa alfa, 80 wa mi'atan wa alfa, wato 1180, 1180. Minha an Malik, daga ciki idan aka hada za a gani akwai ruwaya da ya kawo a cikin Musnad wannan nuska ta Muhammad ibn Hassan, akwai hadisai Imam Malik khamsatun wa alf, akwai hadisai 1005 a cikin Muwatta tasa, akwai hadisai 1005 daga Imam Malik. Wa minha an Abi Hanifa, daga ciki kuma akwai hadisai daga Abi Hanifa, hadisai sun kai guda 13 wannan mai magana akan su. Wanda bai san hadisan Abi Hanifa ba sai ce kawai hadisan Abu Hanifa guda 13. Wannan hadisan sun ba haka, sun kai ɗaruruwa. Sai ce to ai tunda ma hadisan sa 13, kaga Abu Hanifa ba shi da ilimin hadisi, sai dai ra'ayi, sai dai kiyasi. Wannan kuskure ne. Sannan ya kawo hadisan Abi Yusuf, hadisai guda huɗu, wa baqi an ghairihima, shauran kuma kawo hadisan wasu daban. To hadisan da suka zama shawara, hadisai nawa suka shawara daga cikin hadisai 1180? Shawara hadisi 158. Hadisi 158 su ne shauran hadisai na mutane wanda ba wato Abi Yusuf ba, ba kuma Abi Hanifa ba, ba Imam Malik ba. Wannan shine game da batu game da wato wannan nuska ta Muhammad Hassan Ash-Shaybani. Sai magana akan sharh al-Muwatta ko shuruhat Muwatta, sharhi da aka yi akan Muwatta. Mana cewa ma zala ulama'ul hadith yatadawaluna al-Muwatta sharhan wa takhrijan. Malaman hadisi ba su gushe ba suna bibiyar, suna ɗaukar Muwatta, suna mata sharhi, suna mata takhriji. Mai takhriji su faɗi inda aka rawaito hadisin da littafin da feji da kuma shafi da kuma juz'i. Wa mimman sharahahu al-Hafiz Ibn Abdul Barr. Cikin wanda suka shahara suka yi sharhi, sharhin ya burinkinta ya zan babba kuma hujja ce mai girma ga Muwatta, akwai Abu Umar Hafiz ibn Abdul Barr, wanda Allah da kinsa a shekara ta 463. Faqad allafa fihi sharhain, yayi sharhi guda biyu. In ka gansa dindima dindima ne, dindima dindima ne. Na farko al-awwal ce at-tamhid. Tamhid din ya kai juz'i wajen 26. Idan ai masa aiki kuma ya fi haka. Idan aka sake masa aiki da sharhi da ta'liqat zai fi 26. In yana da nuskar sa guda 26. To da Allah shi ya samu wannan lokaci rubuta, kuma shi kadai rubuta. Ka duba yadda Allah ya ba mutane rayuwa mai albarka sai rubutu. Ba dole ba ne sai ka rubutu. Za ka iya ta yin wa'azi, ka ta wa'azi, ba sai ka rubutu, musamman yanzu lokacin social media ana je ba sama. Kuma almuhim dai mala'iku sun rubuta. Shi ma aikin ya da ilimi ne. In ka rubuta shi ma haka, amma akwai lokacin da za a zo dole littattafai su ƙare. Duk za su ƙare gaba kiɗa. Sunan littafin at-tamhid lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid. At-tamhid mahada hanya, shimfiɗa hanya na daga abin da ke cikin Muwatta na ma'ana hadisai da kuma asani. Wato shimfiɗa yake da shirya hanya. Wannan tawazu ne na mai rubuta littafi, kada ya bi littafin gaba kiɗa. Rattaba fihi asma'a shuyukh Malik. Ya jera hadisan ne ko littafin a bisa malaman Imam Malik ala huruf al-mu'jam. Ala huruf al-mu'jam shine abajada. Faqad qala fihi Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa la a'lamu fil kalam ala fiqh al-hadith mithluhu fa kayfa ahsan min. Ibn Hazm da ya ga abin da Abu Umar yayi, Ibn Abdul Barr, kan Muwatta, yake cewa la a'lamu fil kalam ala fiqh al hadith, ya ce ban taba sanin wani littafi wanda aka yi shi a cikin magana wanda ke a cikin fiqh na hadisi, fahimta hadisi, mithlahu irinsa, fa kaifa ahsanu, da za a yi kuna litanin akwai wanda ya fi shi, ya fi at-tamhid. Kaga ya yabe shi kenan a bisa abin da ya gani. Littafin sa na biyu Ibn Abdul Barr shine Kitab al-Istidhkar, shi ma littafi ne dindime mai shi ma mujalladai, fi sharhi madahib ulama al-amsar, wajen sharhi game da madahib, kungiyoyi na malamai na garuruwa na duniyar musulunci a lokacin. Wani sabanin malamai a cikin hadisai da kuma fiqh ake tattaunawa. Malam sai dunkulo kuma ya ce wa mimman sharaha, da cikin wanda suka sharhi aidan akwai al-Hafiz Abubakar Muhammad ibn Arabi, wanda Allah ya kansa a shekara ta 543. Akwai Al-Jalaluddin Suyuti, wanda ya rasu a shekara ta 911. Akwai Imam Zarqani Al-Maliki, Allah ya kansa a shekara ta 1122. Akwai Imam Ad-Dahlawi, wanda Allah ya kansa a shekara ta 1180. Akwai Sheikh Ali Al-Qari Al-Makki, wanda Allah ya kansa a shekara ta 1014. Akwai Al-Laknawi, shi ma daga India, a shekara ta 1304, wanda shi ya yi zamani da mu, fi kitabihi at-ta'liq al-mumajjad ala Muwatta Imami Muhammad. Littafi ne mai kyau, in mutum ya same shi ba laifi. Sannan akwai wanda suka summarize ɗinsa, suka yi iktisarin sa. Wa qad tasarahu ko tasara al-Muwatta kathirun, mutanen da dama sun yi iktisarin Muwatta, sun summarize ɗinsa. Minhum Abu Sulaiman al-Khattabi a shekara ta 388, Allah da kiransa, da shi kansa Ibn Abdul Barr ya iktisarin sa, Allah da kiransa, a shekara ta 463. Ibn Rushayq al-Qayrawani, wanda Allah ya kiransa, a shekara ta 463, shekararsa ɗaya suka mutu shi da Ibn Abdul Barr. Kama ullifa bi sharhi gharibihi, haka aka rubuta game da sharhi game da mufradat ɗinsa, wato kalmomi, vocabularies ɗinsa, kalmomi masu wahala, sai aka littafi game da bayani game da sharhin Muwatta. Wa fi shawahidihi, da kuma hadisan da suka zama misalan da aka kawo a cikin hadisan, wa rijali, da wanda suka wato hadisai a cikin wato Muwatta, wa ikhtilafati, da sabanin muwatta'at. Tunda muna da Muwatta'a nuska nuska har guda 30, to aka yi rubutu akan bambancin kowace muwatta'at. Aka rubuta mai mu'allafatun kathira, rubuce rubuce masu ɗimbin yawa ai tadullu ala inayati ulama'i al-ummati bi hadha al-kitab. Wannan ya nuna cewa lallai malaman al'ummar musulunci sun ba da gudunmawa wajen ganin muhimmancin littafin Muwatta, kuma su ba da gudunmawa akan sa wajen yaɗa shi da yi masa hidima. Wannan shine bayani game da adadin hadisan da suke ciki, da kuma bayani akan wanda suka mana sharhi, da kuma bayani akan ingancin hadisan da suke ciki. Za mu shiga wata matsala ta daban, shine hal Muwatta kitabu fiqh am kitabu hadith? Yadda malam ya sako mana littafin ne a cikin malaman addini, tunda bai ce malaman hadisi a ba. Ya fara da Abu Hanifa, mun shiga Malik, za mu zo Shafi'i, za mu zo Ahmad bin Hanbal. Bayan nan kuma zai ɗauko Imam al-Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. To kowanne ya ba da gudunmuwarsa a cikin hadisi. To shine malamai suke cewa hal Muwatta, shin Muwatta littafi in ka duba, tunda akwai maganar sahabbai, mawqufus sahaba, akwai atharat tabi'in, fatawoyinsu da abin da suka yi bayani game da addini, da shi fatawun Malik din shi ma ya ce kaza. Shin littafin Muwatta littafin fiqh ne ko littafin hadisi ne? Wanda ya karanta ga baki ɗaya zai ce maka duk akwai su, akwai hadisi, akwai fiqh. Wannan shine adalci, tun kan a zo mu ji abin da malamai za su faɗa. Idan aka kalli ɓangaren wanda ya fara hadisin hidima, irin wannan hidima jabbara, wato tremendous work da aka yi in na hadisi na farko, littafin hadisi. Idan aka kalli da fiqhunsa da ijtihadinsa da yake kawo maganganun sahabbai da tabi'awa akan matsala, sai a ce kuma shine na farko, babu irinsa a ɓangaren fiqh. Malam ya ce lam yakhtalif ulama'u, ya ce malamai samu saɓani ba, منذ ألف مالك الموطأ ومنذ ألف مالك موطأه, tun da Imam Malik ya rubuta littafin sa na Muwatta ba samu sabanin malamai ba, hatta asrina hadha, har wannan zamanin namu, tun daga zamanin sa zuwa yanzu, ala anna al-Muwatta, cewa littafin Muwatta aqdamu mu'allafin, shine littafi mafi dadewa, fil hadisi, a cikin hadisi, wasala ilaina, wanda ya zo mana, min mu'allafati salafi, daga cikin talibancin magabata na ƙwarai, fil qarni thani, a qarni, wa kanat inayatuhum bihi baligha, kuma yadda magabata na ƙwarai suka kula da shi, sun kula da shi kulawa mai ƙarfi, Kama ra'aita, kamar da kake gani. Wa idza zakaru kutub al-hadith, idan suka ambaci littafin hadisi, zakaruhuma. A duk lokacin da aka ce littafin hadisi, sai an ce maka haddan Muwatta ce. Tuntuni ake wannan labarin har zuwa yanzu. Ba wanda zai ce ba hadisi ba ne, littafin hadisi ba, sai wanda yake da wani ra'ayi na daban wanda za malami ba mu sanin sa. Wa ikhtalafu fi martabatihi bainaha kama ra'ayt. Shi sa ma saboda littafin hadisi aka samu saɓani, shin ya fi sahihain, Sahih Bukhari da Muslim, ko bai ba? Wani suka sun ya shi yafi, wani suka jera ta su a matsayi da wani suka sun ya shi shine a kasan su, Sahih Bukhari sai Muslim sanan Muwatta. Wani wanda malam bai faɗa ba, sai suka sanya me? Sai suka sanya Sahih Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Nasa'i, sai suka sa Muwatta da ƙarshe. Saboda su shauran ba su kawo maganganun mutane ba, su kawo fatawoyi ba, ba su kawo balagani ba da yawa. To sai aka ce wannan kutubus sunna, kutubus sunna kawai tsantsar hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ita Muwatta ba za a ce masa tsantsar hadisai ne ga ma'aiki sallallahu, akwai maganar sahabbai, akwai maganar tabi'awa. Za sa Imam Malik yana faɗan maganarsa, kamar riwayar Yahya bin Yahya masalan, ya ce wa qala Malik, Imam Malik ya faɗa a cikin Muwatta. Kaga idan ana magana hadisai tsagwaro, to sai a ce Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Nasa'i, sai a ce Muwatta. To wasu kuma in suka zo kansu zai ce a ga Musnad Imam Ahmad, Musnad Abi Awana, ga littattafai da dama su ma tsantsan hadisai ne kuma. To haka idan haka ne, Muwatta sai kasance ya zo ƙasa kenan. To amma saboda darajar Imam Malik da kusancinsa zuwa ga sahabbai, zuwa ga manyan sallam, yasa malamai su ganin sa har yanzu dai da martabarsa, hadisin nan yana cikin littattafai mafi kololuwa har yanzu. Malam ya ce hatta idza kana hadha al-asr, har sai da aka zo wannan zamani, alladhi istatala al-mustashriquna, wanda mustashriqai orientalist suka yi girman kai, suka yi zalunci ala tarihina, a cikin tarihin, wa ulama'ina, suka zalunci malamanmu, wa sahabatu rasulina, suka zalunci sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kama ra'aita, kamar da ka gani, min sani'ihim fi bahth sunna, kamar da kaga abin suka aikata a cikin wannan littafi da makaranta a baya baya game da bincike akan sunna, tarihin sunna. Yace ra'ayna man yaqulu lana min al-muslimin, yasa muka samu a yanzu daga cikin musulmi wanda zai ce maka inna Muwatta Malikin huwa kitabu fiqh, a littafin Muwatta na Imam Malik littafin na fiqh, walaysa kitabu hadith, ba littafin hadisi ba. Wa ya faɗi wannan? Yace zalika huwa Dr. Ali Hassan Abdul Qadir, shine Dr. Ali Hassan Abdul Qadir fi kitab littafin sa Nazaratun Amma, ya ce wai duba na gabaki ɗaya fi tarihin fiqh al-islami, game da tarihin fiqh na musulunci. Ya tashi magana sai ya ce ai Muwatta Malik ma littafin fiqh ne. To minti 2. To na ban sani ba, ma ya shiga ko kuma inda tambaya sai a yi. Ma ya shiga? Ba tambaya ba, mu ci gaba. Yace shubhatul qawl bi annahu kitabu fiqh. Me take shubha? Shubha shine duk abin da za ka kasa gane kansa da gindinsa. Fari ne ko baki ne, gaskiya ce ko ƙarya, daidai ne ko ba daidai ba ne, ita shubha. Akwai lokacin da mai shubha Allah zai yafe masa, Allah bai kama shi da laifi. Akwai lokacin da mai shubha kuma da gangan Allah zai masa azaba. Kawai ba kowace shubha bace da mutum zai samu a addini ta kare shi a wajen Allah. Kuma akwai shubha da za ta kare mutum a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk shubha da mutum ya layanta da gangan, ya dinga bibiyar ta, ya san zai iya bata, zai iya bata, ya bi har ya bata, shi jawo kansa. Idan kai zuwa masa ta yi aka gaya masa, saboda ƙarancin karatunsa da ƙarancin bincikensa game da addini, ko ta ba shi da malaman da za su warware masa ita, ya fada ciki, to Allah zai masa afuwa, Allah ya fi mana. Yace da'i doktor fi kitabihi, shi Doktor Ali Hassan Abdul Qadir yana riya cewa a cikin littafinsa al-mazkur aka ambata, Nazaratun Amma fi Tarikh al-Fiqh al-Islami, shafi na 244 zuwa 52. Kalli rubutun da tun daga shafi na 244 yake ta rubutu har zuwa 50 da nawa, 52. Ka yayi wajen shafi nawa kenan? Wajen shafi 7 yana wannan bayani. Yace annal Muwatta, ya ce wannan Muwatta, idza istathnayna al-majmu' li Zaid, idan muka tsame littafin Majmu' na Zaid, wani littafi ne Majmu', wani littafi ne na Zaid bin Ali, don sa al-Majmu' al-Hadithi al-Fiqhi, wanda wato Imam Zaid ibn Ali ibn Hassan ibn Ali ibn Abi Talib yayi, al-ma'ruf bi Musnad Imam Zaid. Littafi ne wanda yake akwai hadisi, akwai fiqh. Shi wannan bawan Allah, Allah ya kansa, a shekara ta 122, 122, ya girmi Imam Malik. Ya girmi Imam Malik. Imam Malik shekara ta 169. To kaga idan muka ce 69, shi kuma wannan 122, kaga an tafi an bashi da yawa. To amma shi ya fara yi, afwan, 79, 179 ina Imam Malik, shi kuma wannan 122, in ka haɗa za ka akwai shekara wajen nawa tsakaninsu? Shekara 40. To idan aka cire wannan littafi, sai kasance yu'addu awwal kitabin fiqh, sai kasance Muwatta shine farkon littafi na fiqh bayan wannan littafin Majmu' na Imam Zaid ibn Ali ibn Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Wasala ilaina, wanda ya zo mana, fil Islami, a musulunci. Wa annahu la yumkin, ya ce kuma ba zai yi ba, an yu'tabara awwal kitabin kabirin fil hadith, ya ce ba zai yi ba a ɗauki littafin Muwatta ya zama littafi ne mai girma na fiqh a na hadisi. Yace ba zai yi ba, shi ya kore hadisin gaba gida. Ragama malahu wa li mu'allifihi al-Imam Malik min makanatin fil Islam, tare da cewa ga matsayin Imam Malik da matsayin kowane littafi a musulunci. Li'annahu lam yu'tabar fil asli kitaban fil hadith, a tunda ma Muwatta tun asali da ba ɗauke shi littafin hadisi ba, ita wannan malamin ne Dr. Ali Hassan Abdul Qadir. ولم يتخذ مكانا بجانب الكتب السنة كتب الستة. Shi ra'ayinsa cewa ai ba a sanya Muwadda a cikin kutubu sitta ba. Da aka ce kutubu sitta ba su sanya Muwadda a ciki ba. To ai baka sani ba, saboda darajar sa yasa ba a sanya shi ba. Shi bai zamani da su ba. Amma ma'ayannan sittar a jere suke, yadda kasan silsila suke, kamar sarƙa suke. Imam al-Bukhari ya haɗa da Muslim, ya haɗa Tirmidhi, Tirmidhi ya haɗu da Imam Muslim, Imam Bukhari da Abu Dawud, da haka sai da Ibn Majah, Nasa'i, haka suka zo a jere. Ɗaya na ban ɗaya na ban ɗaya. Shi ko tsakanin Imam Bukhari da Imam Malik akwai mutane da yawa. Akwai Imam Ahmad tsakaninsu, akwai Imam Shafi'i tsakaninsu. Ba su haɗu ba. Kuma saboda darajar da kimarsa aka bashi shi kaɗai. Ba wai saboda ba littafin hadisi ba ne ba a sanya a cikin kutubu sitta. Shi fahimtar sai ce tunda ba ku sanya a cikin kutubu sitta ba, a suka ce kutubu saba'a da Muwadda a ciki. To tunda ba ku sanya ba, kun fitar da shi daga cikin littattafan hadisi. Yace tunda ba a sanya a cikin kutubu sitta ba, bisatna ahli maghrib, ya ce banda mutanen Maghrib. Mutanen da suka fifita Muwadda suna mutanen Morocco, mutanen Maghrib. Walakin taqwal muta'arrikhina kaza wa kaza hiya allati ja'alathu yadkhulunahu ahyanan fil kutub as-sihah. Yace saboda tsoron Allah na wasu mutane da suka zo a ƙarshen zamani, su ne suka sanya littafin Muwatta a cikin kutubu sihah, littafin wato wanda suke sahihai na hadisai. Thumma akada, sai tabbatar da annahu laysa kitabu hadithin bil ma'na sahih. Ai kwata kwata ma Muwadda ba littafi ba ne na ma'ana hadisi ingantacce. Ith laysa gharaduhu ityanu bil ahadith as-sahihati bas. Saboda manufa ta Imam Malik ba shine ka muka hadisi ingantattu ga baki ɗaya ba. Bal gharaduhu, sai dai manufarsa, an-nadhru fil fiqh, duba zuwa ga ilimin fiqh, wal qanun, da dokoki da tsare-tsare, wal ada, da al'ada, wal amal, da kuma aiki, hasbal ijma'il madani, da kuma aiki irin na ijma'i mutanen Madina, al mu'tarif bihi, wanda aka san shi. ولهذا يذكر فيه فتاوى, shi sa ga Imam Malik yana kawo fatawoyi da a'immatin, ga limamai mu'tabarina wanda aka san su, aka yarda da su, fi mas'alatin mawdudatin, a wata mas'ala da aka kawo, liyastantija ra'yahu al-muwafiq laha, dan ya fito da ra'ayinsa wanda ya dace da wannan ra'ayi. Walau kana muhaddithan, da Imam Malik muhaddithi ne, malam hadisi, la akhbarna fi dhalika bi hadithin la fatwa. Ai da idan zo wannan matsalar, ba fatawa malami zai kawo mana ba, ba fatawar sahabi zai kawo ko fatawar tabi'i, sai dai kawo mana hadisi kai tsaye. To amma da yake ba malamin hadisi sai bai kawo mana hadisi ba, in ji wannan mutum. Thumma yaqulu ba'da bahthan tawil, bacin ya maganganu da yawa a cikin shafi 7 ɗin nan, sai ce: wa min huna nara anna Malikan lam yakun jami'an lil hadith. Anan za mu ga cewa lalle Imam Malik bai tattaro hadisan musulunci ba na duniya gaba ki ɗaya. Bal kana ziyadatun ala zalika, sai dai ƙari ma bisa wannan, shari'an lil ahadith, sharhi yake ga hadisan, min wajhati nazar al ilmiyya, to na ɓangare na ilimi ko duba na ilimi. Kuma ya kulu, sai sake cewa ba'da an zakara akhadha Malik Bil ra'yi ahyana. Yana magana Imam Malik shi ma ya ɗauki ra'ayi, yayi ra'ayi irin na Abi Hanifa wajen fatawarsa. Yace fa min hadha, ga nan nara anna Malikan lam yakun muhaddithan, zamu ga cewa Imam Malik ba muhaddisi bane, ba malamin hadisi bane. Wa ana alhadith indahu, cewa hadisi a wajensa kawai, lam yakun mu'tamadan al-mu'tamad al-wahida ladayhi, cewa ai hadisi ba shine kadai abin da Imam Malik ya dogara da shi ba. Ya dogara da ra'ayi, kamar da muka karanta akwai malamin sa wato Rabi'atul Ra'i, wanda malami ne mai bada fatawa da ijtihadi, yake cewa gardin fiqhu ya tafi lokacin da Abu Rabi'a ya Allah ya ɗauki ransa ya mutu. Yace bi dalilin ittikhadihi al-amal al-madani hujjatan. Yace me yasa zamu gane Imam Malik bai dogara da hadisi kadai ba? Saboda ya dogara da aikin mutanen Madina. Ala annahu wa in lam yakun muhaddithan haqiqiyan, duk da cewa ko da bai kasance malami na hadisi cikakke ba, faqad a'ta lil muhaddithina fa'idatan kabira, sai dai ya ba malaman hadisi fa'ida mai girma. Wa amadda naqda at-tarihi, sannan ya tsawwala yin naqadi game da mas'ala ta tarihi, bi adatin thamina, da wani kayan aiki mai tsada. Walam yakun isnadu indahu amran daruriyan, sannan kulawa da isnadi ba abu ne wanda ke wajibi a gare shi ba. Bi dalili, saboda dalili ma zakarahu fil Muwatta min al marasil, na daga abin da ya ambata a cikin Muwatta na daga mursali, inda isnadi dole ne a wajensa ba zai kawo hadisi mursal ba, in ji wannan magana. Intaha kalam. To wannan shine abin da malamin ya faɗa, shi Ali wato Abdul Qadir, Ali Abdul Qadir, a wannan littafin sa Nadratul Amma fil Fiqh al-Islami. Shine malamin wa takhallasu wa yatalakhasu mimma dhakarna mukhtasaran. Yace abinda ya ambata ga baki ɗayan nan a cikin shafi 7 zamu kawo shi a dunkule. Wa zakarahu mutawwalan fi kitabihi amran. Yace abubuwa guda biyu faɗa. Abu na farko mai anna Malikan lam yakun muhaddithan, Imam Malik ba malamin hadisi bane. Abu na biyu, anna al-Muwatta laysa kitaba hadithin bal kitabu fiqh, cewa Muwatta, anna Muwatta laysa kitabu hadith, ba littafin hadisi ne, littafin fiqh ne. To wannan magana shine malam zai ba mu amsa akai sati mai zuwa insha Allah. Jawabu ash-shubhatul ula, ba da amsa game da shubha ta farko. In ya gama ya kawo hujjojinsa, sannan a shiga shubha ta biyu, sannan daga nan ko mu shiga magana akan Imam Shafi insha Allah. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Na. Na Asyuti, Imam Suyuti. Suwaye? Na. Kama a wani littafi kenan? To, na'am, na'am. To, malam yana magana cewa idan ka sayi littafin Muwatta za ka tada wani littafin an masa tahqiqi. Wato malamai sun masa takhriji. Wannan aikin da malam yake magana akai shine takhrij, takhrijul hadith. Hadisi idan ya zo a cikin Muwatta sai a faɗi inda aka rawaito shi, wanda ba kawai ma Malik ne rawaito ba, a faɗi ingancinsa. Mafi yawa shi muhaqqiq din zai iya rifarar ɗin hadis zuwa ga wanda suka masa aiki, kamar ce Sahawul Albani ko ghairuhu, bacin kawo rawahu Muslim au Bukhari au Tirmidhi al misali, to kuma sai ya ce hadisin ya inganta. Imma ya kawo ra'ayinsa ko kuma ya kawo ra'ayin wani malami. Shine aikin muhaqqiq, kuma shine takhriji. To da yawa ana yi shi takhriji shine azul hadith, shi daga kai ka mayar da hadisi zuwa ga wanda ya fito da shi daga cikin butun mashayikhatul kutub, wato cikin manyan manyan littattafai, sannan ka yi hukunci akan hadisi. Kamar in ka faɗi hadisi kace rawal Bukhari da Muslim, ka wuce, ba kai takhriji ba. Ya kace rawahu Bukhari da Muslim, Bukhari hadisi lamba nawa ne a ciki, sannan juz'i na nawa, peji na nawa, sannan hadisin ya inganta. Inda ƙari maka ce sahawu fulan, in hadisin ba a cikin Bukhari da Muslim a wanda akwai magana a kansa, sai ka ce wani ya inganta shi, wani ya za'afa shi. Ƙari, bugu da ƙari, ka ce me yasa wani ya inganta shi? Saboda akwai wani a ciki an za'afa shi. Wani ko ya inganta saboda me? Hadisi ya zo from another way, another route, yasa ya ƙarfafa shi. Wannan shine takhriji malamin suke. To idan ka gani a ciki, ƙarin bayani ne a ciki game da takhriji insha Allah. Barakallahu.
طيب، أقول قولي هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.